Tofa jirgin Riyadh zai ƙara tashi. Ta ce Babangida ya mun haɗi na gaske na musamman. So da farko dai na sa mata wannan sirri, wannan laƙani, wannan dafa'i, wannan jalabi mai suna makaru. Shi makaru makari ne, magani ne daga dukkanin jifa, ƙaiƙayi ko makan masheƙiya, sannan ne kwarjini, shiga zuciyar mutane, hasken taurari da sauransu. Wannan turarensa ne, wannan yaƙi wani sirri ne da kun duba kun san cewa wannan laƙani ne. So wannan sirri mai suna makaru laƙani ne na gaske. Mutum ko da matsafiya yake yawo, yan aljana ta haife shi, da ikon Allah sai ya bakka. Yan zance ne na al'umma ko aiki ko kasuwanci ko mi buɗi zai samu. Zancen kwarjini, zancen mutum ya zo ya tabin ka da sharri ko da jifa, to da ikon Allah sai dai ya koma kansa, zaka zama kainuwa da shan Allah. Wannan makaru tsakanin da Allah laƙani ne ƙwarai da gaske, ko da kuɗin ka sai rabonka. Maza da mata suna amfani. Makaru ya kai ƙarshe, har 'yan yara ko jinjirai za a iya turarawa shi ko a shafa masu turaren. Makaru laƙani ne na gaske na ƙwarai, yana da amfani ƙwarai da gaske. Sannan ne kuma ga kwallinta. Wannan kwalli kun sani na muku bayaninsa ƙwarai da gaske. Wannan kwalli ne shi ma ginshiƙi, bango ne shi kaɗai, turki ne na gaske, shi ma za ka kafu ka tsaya da ƙafarka. So wannan kwalli tun daga ɓangaren shi ma irin kasuwa, taimako dai sosai. Sannan ne ga ƙawanya, zobe, so dangin arziki, zoben dangin arziki, duk masu bibiya ta sun san tarihin wannan zobe da bayaninsa. Zoben arziki, dangin arziki inda yana hannunka ko hannunki, so tsakani da Allah ko wuri ka zo idan da mugu, to da ikon Allah zai tashi ya bar gurin. Wannan taimako ne shi ma ƙwarai, laƙani ne, addu'o'i ne, shi ma taimako ne na musamman. Dangin arziki gaskiya yana da kyau. Shi yasa ta ce to ba ni kaɗai ba, ƙawata ma zan siya mata ɗaya saboda ina matuƙar ƙaunarta. Idan na siya mata dangin arziki, so na mata one love. To na ce ai tun da kika siya mata dangin arziki, kin sallami wannan ƙawata ki har abada. So sannan ne na bata wannan, shi ma na miyagu ne, shi ma taimako ne, shi ma na wanka ne, ɗiba ake kaɗan a zuba a ruwan wanka. Sai wannan shi kuma na sha ne, sai na sha ne. Sai wadda ta ba da saƙo ta hannunta, ita ma ga yana aka bata gamji, sirrin zobe da hayaƙi, da zoben da hayaƙin. Sai kuma jigida tsakiya yar malam, jigida kenan, jigidar sirri, ita ma ko ƙarata kaɗan mutum ya ji yar ya ji ƙara kuɗinsa, ta musamman ce. So ita ma aka sa mata na wanka, gashi nan na wanka shi ma wannan ɗiba ake saboda ka zama gagararre a cikin al'umma, ba wanda da ikon Allah zai iya cutar da kai. Sannan kwarjini, ko da aljanu hake mu'amala, in kana shiga cikin mutane za ka samu soyayya, za a hubba ka sosai da hasken taurari. Ka gauri ka je da manya, amma kuma kowa ta kai yake yi saboda mutane za su ƙaunace ka. So ga sunan dai za a haɗe sayar yadda ikon Allah.